Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na malam, kuna tare da tashar UG Channel TV. Za mu so mu ji sunanka.
Sunana Umar Abdulmumin, wanda aka fi sani da Baba Yaro.
Na'am. To masha Allah, Malam Umar. Mun ga kun fito da muna so mu ji dalilin fitowar ku a wannan lokaci.
To alhamdulillah, wannan fitowar da muka yi, mun fito ne domin tunawa da ranar fiyayyen haihuwan fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake kuma ko ba mu furta ba, bisa baituka da ake mawaka suke rerawa da kalmomi da yake fita daga bakunanmu, ya alamta maka wani rana ne na farin ciki, kuma don wa muka fito? Shine manzon Allah.
Na'am, idan na fahimce ka kenan kai mawaki ne.
Eh, alhamdulillah, to muna da riƙa mawaka din da jaka insha Allah, kuma muna iya ƙoƙarin mu wajen ganin cewa mun isar da sakonnin mu na baituka na maiban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To masu kallon mu za su so su ji ko da yan baituka ɗaya biyu ne wakan da ka tanada da wannan rana.
To alhamdulillah, akwai wakan da na tsara a wannan rana, shine wanda zan iya maka ko da amshinta ne, yadda muke ce: Annabi marhaba, annabi marhaba buka, annabi marhaba, annabi sayyidul wara. Wannan sabuwar waƙa ce wanda yake na buga ta a yau ɗin nan, wanda yake nake rera ta a cikin wannan zagaye na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am, to masha Allah. Wani wa za ka isarwa gaisuwa da murnan shigowa wannan wata?
To da farko, kafin na mika gaisuwa na, ina ƙara isar da wani sako na musamman, shine ga lokacin al'umman musulmi, wato su gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi manzo ne na kowa da kowa, shi rahama ne ga dukkan talikai. Idan haka ina ƙara kira ga su wanda suke misali suke da kiyayya da wato da wannan rana mai tarin albarka, su gane cewa ba mu da ni'imar da ya ta kawai manzon Allah, domin a cikin Qur'ani Allah ta'ala ke ce: "Bismillahir rahmanir rahim, wa amma bi ni'imati rabbika fahadis." Ba mu da ni'ima da ya wuce manzon Allah. Daga ni'imar da Allah ta'ala ya mana mu taɗanta ta mu nuna. To mu kuma gaskiya ba mu da wata ni'ima da ya ta wuce manzon Allah. Don haka yasa muke nuna farin cikin mu. Su kuma sun karanta ayan nan, suna sane da shi, wane ne rahaman su da ya wuce musu manzon Allah? To wasu sukan cewa ai ranar da aka haife shi rana ce da ya rasu a wannan ranar. To mu dai muna murna da ranar haihuwarsa ne, ba ranar rasuwansa ba. Allah ta'ala kuma yana amfani da niyya ne. Mu niyyar mu mun fito domin nuna murna da haihuwarsa ne. Don haka ina kira gare su da babbar muya su gane cewa maulidin annabi tsira ne, kuma ita ce rahama gare mu, kuma shine muke nuna soyayya da ƙaunar manzon Allah, wanda yake muna yi ne domin neman yardan Allah.
Na'am. To sai wani sako?
Sai Kuma saƙon da zan ba da na gaisuwa shine ina taya ɗaukan daukakacin al'umman musulmi murna da zagayowar wannan rana. Ba al'umman musulmi kaɗai ba, akwai 'yan uwanmu kiristoci wanda yake muna tare da su, abokan zama ne muke tare da su a garuruwa daban-daban, kamar yadda mu'amaloli yake haɗa mu da su na kasuwanci da kuma harkoki na noma da kuma kiwo da wasu abubuwa makamantan wannan, duka yana haɗa mu wasu mu'amalat. Kuma su ma kamar yadda muke fitowa muke murna da farin cikin haihuwar annabi, to a cikinsu akwai waɗanda suke taya mu murna da wannan ranar, kamar yadda ranar haihuwar Annabi Isa mukan fito mukan taya su farin ciki, domin Annabi Isa da Annabi Muhammadu duka annabawan Allah ne, yan uwan juna ne, babu wanda ya karyata saƙon wani daga cikinsu. Bi asali ma Annabi Isa ya yi bishara, duk wani annabin da ya zo ma yana bishara ne da zuwan annabin rahama, fiyayyen halitta. Don haka kiristoci dama su abokan zama ne, bi hasali ma ba mu da matsala da su. Kiranmu da malaminmu Malam Ibrahim Yakubu Zakzaki yake ƙara yi kenan kullum, da kirista da musulmi ba abokan faɗa ba ne, abokan zama ne. Ballantana mu yan uwanmu musulmi wanda addini ya haɗa mu, ba mu da mutum ɗaya wanda muke gaba da shi. Fatanmu shine muna kira ga al'umman musulmi su zo mu haɗu mu dunkule a wajen aiki na yaɗa alfarma da kuma girma da kuma saƙon manzon Allah, shine addinin musulunci. Kamar yadda manzon Allah ya zo ya kira mu akan tabbatar da adalci ne, haka malamin mu Malam Ibrahim Yakubu Zakzaki yana ƙara kiran al'umman musulmi ne. Bai ce wani ba daidai yake ba, amma kiran da yake yi yana kira ga al'umman musulmi cewa mu zo mu haɗu. Kana da fahimtar ka na izala, riƙe ta. Ina da fahimta ta ta ɗariƙa, riƙe ni a na riƙe ta. Ina da fahimta ta ta shi'a, na riƙe. Amma mu gane cewa dukkanmu la ilaha illallah ya haɗa mu. Mu gane cewa mu abokan zaman juna ne kuma abokan juna ne. Bai kamata ya zama to muna samun sa'in Sa tsakaninmu ba, saboda sabanin kai a fahimtar ka maulidi ba kyau, ka koma kana zagin dan uwanka. Akalla wannan wani abun kunya ne muke rabawa tsakanin wanda bai dace ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zauna da mutanen da ba musulmai ba, kiristoci. Bi hasali ma akwai wani lokaci da manzon Allah ya tura da sahabban sa faɗin sarki Najashi, sarkin kiristoci ne a wannan zamanin a Habasha, ya bawa sahabbai kulawa daga cutarwan Yahudawa. Wannan babu zaman amana, annabi ba zai haka ba. Duk addinin nan da muke yi muna tinkaho ne, muna koyi da annabi. To idan har annabi ya haka, ya zauna da wanda ba musulmi ba, to wajibi ne mu ma mu zauna da wanda ba musulmi ba. Ban ga dalilin da ba za mu zauna da wanda ba musulmi ba. Ballantana yan uwanmu musulmi, mu yi haƙuri, mu rabu da bambance bambancen da ke tsakaninmu, mu haɗe, mu dunkule, mu haɗu, mu yi wa addinin Allah aiki.
To mun gode sosai, Allah ya saka alkhairi.
A jibiya Allah, Allah ya amsa dan nabiyar rahmat.